bayi suka fi juna a wajen hankula, ya fifita bayi a wajen hankula da kuma manufofi, kuma ya ɗaga wa'yansunsu akan wa'yansu da imani, ya ɗaga wa'yansu akan wa'yansu bayin da ilimi, kuma ya lizimta musu darajoji daban-daban. Ina shaidawa haƙiƙa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba da abokin tarayya. Gare shi zati yake, ba kamar gare shi dukkanin sunaye suke, babu misali tamka da shi a cikin siffofinsa. Ina shaida haƙiƙa Muhammadu bawansa ne ko manzonsa ne, shi ne maɗaukaki daga cikin halittu. Tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka yi koyi da su zuwa ga dukkanin halaye madaidaita. Bayan haka, ya kai ɗan uwa musulmi, ka ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah shi ke kawo kariya daga afkawa cikin sharri da azabar Allah. Kuma jin tsoron Allah shine sanadin sadar da ɗan adam zuwa ga alkhairi da samun lada. Bayan Allah, ku sani cewa haƙiƙa Allah ta'ala ya bayyana gare ku matakai na alkhairi da samun lada, kuma ya keɓance ku akan haka, ya sauƙaƙe muku hanyoyi da dalilai, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ku yi gaugawa zuwa ga samun gafararsa, ai gafara Ubangijinku, da samun aljanna wadda faɗinta ya kai girman sammai bakwai da ƙasai bakwai, an yi tattalinta ga masu jin tsoron Allah. Ali Imran aya ta 133. Allah ta'ala ya siffanta masu jin tsoronsa da tsayuwa da tsare haƙoƙinsa da haƙoƙin bayinsa da kuma tuba da neman gafara, ya kore gare su dagewa akan zunubai da kuma zuwa ga aikata su. An samu Ma'azu ɗan Jabal, yadda Allah ta ƙara tabbatuwa gare sa, yake cewa: ya manzon Allah, ka ɗora ni akan wani aiki wanda zai shigar da ni aljanna kuma ya nisantar da ni daga wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ma'azu ɗan Jabal: hakika kayi tambaya akan abu mai girma, amma kuma abu na mai sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙe ma. Saboda haka ka bauta ma Allah, kada kai shirka da shi da wani abu, sannan ka tsaye da salloli, ka bayar da zakka, ka yi azumin watan Ramadana, ka yi aikin hajji. Imam Tirmizi ya fitar da wannan hadisi a cikin babi na imani, hadisi mai namba 2616. Ibn Majah ya fitar da shi a cikin babi na fitna, hadisi na 3973. Imam Ahmad ya fitar da shi a mujalladi na 5, hadisi na 231. Ai yana daga cikin wanda ya tsaida shari'o'in Allah shine tsaida salloli guda biyar, ya tsaye akan haƙoƙinsu, shi zai samu tsira daga shiga wuta, ya samu shiga gidan aminci, gidan aljanna. Da abinda an ka ruwaito shi na tsanani ga kwaɗaitarwa na alkhairi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga Ma'azu dan Jabal mutum na mai tsananin kwaɗayi da son alkhairi, sai ƙara faɗaɗa masa da kuma wannan al'umma tashi cewa daga cikin sabubba da ke sadar da mutum zuwa ga samun alkhairin duniya da lahira shine wato mutum ya yi aiki da hukunci na ni'imomin da Allah ta'ala ya gare shi na zahiri da baɗini. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'azu dan Jabal: ashe ba zan nuna maka wani alkhairi na duniya da lahira ba? Wata ƙofa ta alkhairi shine azumi, garkuwa ne. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi. Haka nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi faɗi cewa a cikin wannan azumi kariya ne a nan duniya daga zunubai, kuma kariya ne a ranar lahira daga dukkanin abubuwan kyama. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa da Mu'azu da yin sadaka, domin sadaka tana kwaranye ko tana goge kurakurai na zunubai kamar yadda ruwa ke kashe wuta.
Da sallar mutum a cikin tsakiyar dare yana nafilfili. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta mai wannan aya: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Gangunan jikinsu suna nisantar shimfiɗoɗinsu a cikin dare, suna masu kiran Ubangijinsu cikin jin tsoro da kwaɗayi da fata, da kuma abin da mun ka arzuta su suna ciyarwa daga dukiyoyinsu. Har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai aya ta gabanta: fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jaza'an bima kanu ya'malun. Kowace rai bata san irin tattalin da aka yi mata ba na kyakkyawan ganin ido wanda za ta gani na sakamako da abin da ta aikata. Sa'annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, ashe ba zan baka labari ba me kan al'amurra ko menene ginshikin roman wannan? Yace yin jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah. Sannan ya ce da shi, ashe ba zan baka labarin alkhairin da ya cika wa'yan gaba ɗaya ba? Yace, ya manzon Allah, ina roƙonka wannan alkhairi ka gaya min. Sai ya ce, ka kiyaye wannan naka. Manzon Allah ya nuni zuwa ga harshensa. Sai Ma'azu ɗan Jabal yake cewa, ya manzon Allah, yanzu za a riƙe mu game da al'amarin harshe? Sai manzon Allah ya yi wani karin magana da Larabawa ke: sakalatuka ummuka, da dai ummanka ba ta yi ɓarinka ba, ba yi ɓarin cikinka ba. Saboda haka ai ba abin da ke kista mutane a cikin wuta da ya kai abin da harshensu ya girba. Yana daga cikin wannan mallakar harshe, ka mallaki harshen ka ya shagaltu da neman kusantar da kai zuwa ga Allah, da neman kusantar da kai zuwa ga neman ilimi, da neman kusantar da kai zuwa ga karatun Alkur'ani, da neman kusantar da kai zuwa ga ambaton Allah da addu'a da neman gafararsa. Saboda haka hisabi na waton zance wanda za a yi wa mutum akan abubuwan da an ka haramta masa, da abin da ya shafi giba da annamimanci da ƙarya da shammatar mutane da dukkanin abin da ke kawo hushin Allah. Hakika mallakar wannan al'amari dukkaninsa yana a tsaye ne akan yin waton tsayuwa akan tafarki miƙaƙƙe. Duk wanda ya rinka furta harshensa ga abin da duk ya ga dama, ya aikata abin da yake so, to zai cancanta ma kansa shiga wuta da kuma azaba mai raɗaɗi. Ku yi dubi, jin ƙan Allah ya tabbata gare ku ya ku musulmi. Ba abin da ya fi sauƙi a cikin wannan shari'a, mafi tsananin sauƙi, da kuma ba abin da ya fi girma a cikin wannan shari'a ga samun lada a wajen Allah da kuma kammaluwa ga wannan shari'a, shine waton jihadin kanka, ma'ana ka yaƙi kanka da kanka akan haƙiƙani, da kuma kammaluwar riƙo zuwa ga tafarkin Ubangiji. Wannan zai taimake ka ga harshenka da kuma ayyukanka. Allah ya muku albarka da ni da ku a cikin Alkur'ani mai girma. Huɗuba ta biyu ta ci gaba da cewa, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, cewa ya ku mutane, hakika ne muku wasiya da ni kaina da jin tsoron Allah, wanda Allah ta'ala yana cewa ku ji tsoron wani yini da za a mayar da ku zuwa gare shi, sa'an nan a cika ma kowace rai abin da ta aikata ba tare da an zalunce ta ba, a cikin Suratul Baqara aya ta 281. Ku ji tsoron wani yini wanda tsayuwa a cikin shi mai tsawo ne, hisabi a cikinsa mai nauyi ne. Bayan haka, ya ku bayan Allah, tare da jin tsoron Allah za ku kasance waton labarin ku tare da siffa ta masu jin tsoron Allah. Sai ku yi rayuwa a cikin wannan duniya, rayuwa ‘yar kaɗan, da izinin Allah sai ku samu girma da ɗaukaka a wajen Allah. Da jin tsoron Allah bawa zai samu tsakani ne da mahaliccinsa, ya ji tsoronsa kuma ya samu kariya. Da jin tsoron Allah bawa zai kusanci Ubangijinsa. Da jin tsoron Allah bawa zai kasance tsakani ne da Ubangijinsa yana mai kiyayewa da tsantseni daga samun fushin Allah. Da jin tsoron Allah bawa yake samun kariya daga ayyuka har ya je zuwa ga aiki na yin ɗa'a.
Da nisantar dukkanin abin da an saban Allah. Jin tsoron Allah shi ke kawo ɗa'a ga bawa zuwa ga Allah, ba zai saba ma Allah ba, kuma da wannan zai samu natsuwa kuma ya gode ba tare da ya kafirce wa ni'imomin Allah ba. Ita ce ita jin tsoron Allah, ko shi jin tsoron Allah shi ke kawo jin tsoro na Allah mai girma, da kuma yin aiki da abin da Allah ta'ala ya saukar na littafi, da kuma ƙana'a da godiya da kaɗan da Allah ta'ala ya baka, da kuma riskar samun waton tsira a gobe. Ya ku ‘yan uwa musulmi, ku yi kwaɗayi akan jin tsoron Allah ta'ala don ku samu rayuwa ta aminci a nan duniya da lahira. Saboda haka ku sani cewa muna magana akan jin tsoron Allah a kodayaushe. A cikin wannan ƙasa mun samu abubuwa da dama waɗanda bala'u'uka na huskanto mu. Ba abin da zai tsiratar da mu da ya kai face mu koma ga Allah, mu ji tsoron Allah, mu gyara al'amuranmu. Shi ne zai kawo abin da zai abukance mu ga rayuwarmu a cikin kabari, da kuma abin da zai sa mana natsuwa daga tashin alkiyama, kuma shi zai kawo mana tsira daga azabar Allah mai girma. Mu yi aiki da wannan, ya ku bayan Allah. Ta yaya Allah subhanahu wa ta'ala ya hore wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam wani annabi na daban wanda ake ce mai Haliru? Sun ka je wajen tada gina, ginar da ta karkace a gari za ta faɗi. Tsoron Allah ya kai su iya shafa gina ta miƙe. Da wannan jin tsoron Allah, Allah ya ba su damar gina da ta karkace za ta faɗi, suka tada ta da hannu. Tsoron Allah ke kawo haka. Lokacin da Annabi Musa ya ce da Haliru, da ka ga dama da ka karɓi abin waton goro gare su, sai ya ba shi labari shi Haliru, aminci Allah ya tabbata gare sa, da wannan aiki na gaibi wanda Allah ta'ala ya sa shi, cewa sanadiyar wannan aiki shi wannan gini ya kasance na wasu 'yan yara ne guda biyu marayu a cikin wannan birni. Ya kasance a ƙasan ginin akwai wata taska ta zinari wadda babansu ya aje musu. Baban nan nasu ya kasance wato mutum ne sali, yana da jin tsoron Allah. Sanadiyar jin tsoron Allah, Allah ya aiko Haliru da Annabi Musa don su yi wannan aiki. Jin tsoron Allah na mahaifin wannan yara. Ashe sakamako na jin tsoron Allah shi ke kawo tsarewar ingantuwar 'ya'yan mutum baya gare shi. Mu sani cewa jin tsoron Allah wasiya ce ta Allah ga waliyansa na farko da na ƙarshe. Allah madaukin sarki yana cewa: walaƙad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ya ce haƙiƙa mun yi wasiya ga ma'abuta littahi da suka gabace ku da ku kanku, ku ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah shi yake kawo inganci ga bawa, shi yake haɗa ma bawa alkhairi, shi yake girmama lada ga bawa. Jin tsoron Allah shi ya haɗa dukkanin alkhairai na duniya da lahira. Saboda haka jin tsoron Allah ya ishi dukkan wani abu wanda yake na halakarwa ko cutarwa ga bawa. Jin tsoron Allah wasiya ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ga al'ummarsa. Yana cewa: usikum bi taqwallah, ina muku wasiya da jin tsoron Allah, wasam'u wa da'a, da ji da biyayya, wa in kana abdan habashiyan, ko da za a samu ku jagora bawa bakin fata daga Habasha da sauran wurare. An samu hadisar Irbad dan Sariya yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance cikin addu'o'insa yana cewa: ya Allah, ina roƙonka rayuwata ka sa mata jin tsoronka, ka tsarkake ta, domin kai ne mafi alkhairin mai tsarkake rayuwa, kai ne majibincinta kuma kai ne waliyinta. Jin tsoron Allah wasiya ce ta manzanni masu girma ga al'ummominsu. Haƙiƙa Allah ta'ala ya ba mu labari: iz qala lahum akhuhum Hudun ala tattaqun. Lokacin da ɗan uwansu Annabi Hudu ya ce da su, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? A cikin Suratul Shu'ara'i. Haka nan kuma Allah ta'ala ya ba mu labari: iz qala lahum akhuhum Salihun ala tattaqun. Lokacin da ɗan uwansu Annabi Salih ya ce da su, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? A cikin Suratul Shu'ara'i.
Aya ta 142. Jin tsoron Allah shine mafi kyawun riga wadda ta ƙawace ga bawa. Jin tsoron Allah wata irin riga ce ta ado ga bawa. Allah maɗaukin sarki yana cewa walibasu taqwa zalika khair. Riga ta jin tsoron Allah ita ce mafi alkhairi, a cikin Suratul Araf aya ta 26. Sai yake cewa idza lil mar'i lam yalbis siyaban min at-taqwa fa qalbun uryanan wa in kana kasiya. Saboda haka tuqallibu uryanan wa in kana kasiya. Wato izal mar'u lam yalbis siyaban min at-taqwa, idan mutum bai sanya riga ta jin tsoron Allah ba, tuqallibu uryanan, duk inda ya juya tsirara yake, wa in kana kasiya, ko da yana da sutura ga jiki nai. Jin tsoron Allah shine mafificin guzuri wanda bawa zai guzuri da shi zuwa ga haɗuwa da Allah. Allah ta'ala yana cewa wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guzuri, amma duk guzuri mafi alkhairin guzuri shine jin tsoron Allah. Aya ta 177 a Bakara. Da wannan hanya ake samu zuwa shiga gidan aljanna. Hakika an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene mafi yawan aikin da zai kai mutane aljanna? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce jin tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. Ya kai ya ku ƴan uwa muminai, ku sani hakika yana daga cikin fa'ida na abubuwa masu amfani game da jin tsoron Allah da kuma abubuwa na jin daɗi da ake samu a ciki. Hakika jin tsoron Allah yana zama sanadiyar yalwatuwar arziki. Allah ta'ala yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mai a cikin al'amura ne sauƙi. Duk abin da ya shiga sai Allah ya sauƙaƙe mai shi. Jin tsoron Allah yana daga cikin sanadi na kawo farin ciki daga baƙin ciki da kuma samar da mafita a cikin duk halin da kake ciki. Shine sanadi na samun buɗi na arziki. Wa yarzuqu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Allah ya yarwata masa arziki ta inda baya tsammani. Duk wanda ya dogara ga Allah, hakika Allah ya isa masa. Jin tsoron Allah shi ke kawo tsira ga bawa daga halaka da samun azaba da cuta. Allah maɗaukin sarki yana cewa wa yunajjillahu allazina taqaw bi mafazatihim la yamassuhum su'un wa la hum yahzanun. Allah ce za mu tsiratar da waɗannan da na ji tsoron Allah, mu tsiratar da su, ba wani cuta da zai same su, kuma ba su tare da wani bakin ciki. Saboda haka jin tsoron Allah yana kawar da bakin ciki. Yana daga cikin mafi girma abin da zai tsiratar da bawa a ranar alkiyama. Ya Allah, muna roƙonka da ‘yan uwanmu musulmi gaba ɗaya masu rauni, ka yi mana mafita daga cikin kowane irin kunci. Ya Allah, ka warware muna damuwoyi a cikin wannan ƙasa da damuwoyi na rayuwarmu. Allah, ka biya muna bashin waɗanda ake bi bashi. Allah, ka raba mu da bashi. Allah, ka gafarta mana da babanninmu da al'ummanmu baki ɗaya da musulmi baki ɗaya. Allah, ka sanya zukatanmu su zama masu jin tsoron Allah, su kasance sanadiyya don jin tsoronka da kuma jin tsoron hushinka. Allah, ka kare mu daga miyagun ayyuka a ranar alkiyama. Hakika masoya Allah su ne ba su tare da jin tsoro ko ba su tare da bakin ciki. Allah, ka tsiratar da mu daga jin tsoron ranar alkiyama da kuma bakin ciki. Sauran bayani za a ji a cikin huɗuba ta Larabci. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsirar da mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
دائما أبدا، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم هذه الجمعة 22 من جمادى الثاني، هجرة النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى مدينة 1447، الموافق 12 من ديسمبر ميلاد عيسى بن مريم عليه الصلاة والسلام إن صح 2025 عام. خطبتنا اليوم عن التقوى والمتقين. الحمد لله الذي فوات بين عباده في العقول والحمم والإرادة، ورفع بعضهم فوق بعض بالإيمان والعلم، والوازمهما درجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له في الذات ولا سما له في الأسماء ولا مثيل له في الصفات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشرف بريات. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان في كل حالات. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله تعالى، فتقوى الله وقاية من الشر والعذاب وسبب مواصيل للخير والصواب. عباد الله، قد بين الله لكم مراتب الخير وصوابه، وحثكم على ذلك، وسهل لكم طريقه وأسبابه. فقال تعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدا للمتقين. فوصف المتقين بالقيام بحقوقه وحقوق عباده وبالتوبة والاستغفار، فنفى عنهم الإقامة على الذنوب والإصرار. وقال معاذ بن جبل رضي الله عنه: يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويجنبني من النار. قال صلى الله عليه وسلم: لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله عليه. تعبد الله ولا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت. رواه الترمذي. الإيمان، أي في باب الإيمان، حديث 2616، وابن ماجه في الفتن، وأحمد. أي فمن قام بهذه الشرائع الخمسة حق القيامة استحق النجاة من النار ودخول دار السلام. ثم لما رآه شديد الرغبة في الخير وضح له ولأمته أسباب التي توصل إلى الخير الدنيا والآخرة، والأبواب التي تقضى إلى النعم الباطنة والظاهرة. فقال صلى الله عليه وسلم: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة. وقال: أي وقاية في الدنيا من الذنوب، ووقاية في الآخرة من جميع الكروب، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا قوله تعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. حتى بلغ رضي الله عنه: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ الجهاد في سبيل الله. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: فأخذ بلسانك بلسان نفسي. وقال: كف عليك هذا. قلت: يا رسول الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. قال: ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم؟ فمن ملك لسانه فشغل بما يقربه إلى الله من علم وقراءة القرآن وذكر ودعاء واستغفار، وحسبه على الكلام المحرم من غيبة ونميمة وكذب وشتم وكل ما يسخط الجبار، فقد ملك أمره كله واستقام على صراط المستقيم. وأما من أطلق لسانه فيما يضره استحق العذاب الأليم. فانظروا رحمكم الله ما أسهل هذه الشوائب وأيسرها، وما أعظم ثوابها عند الله وأكملها. فجاهدوا نفوسكم على تحقيقها وأكملها، وصلوا ربكم الإعانة على أقوالها وأفعالها. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم. الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة وجعل أمتنا وله الحمد خير أمة، وبعث فينا رسولا منا يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله للعالمين رحمة وخصه بجوامع الكلم، فربما جمع أشتاتا لحكم وعلم في كلمة أو شطر كلمة. صلى الله عليه وآله وأصحابه صلاة تكون نورا من كل ظلمة، وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى القائل: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، مع التقوى سيكون حديثنا مع صفات المتقين، سنعيش في هذه الدقيقة بإذن الله تعالى. والتقوى أن يجعل العبد بينه وبين ما يخافه وقاية. فاحرص يا أخي الكريم على تقوى الله تعالى لتعيش سعيدا في الدنيا والآخرة. نتكلم عن التقوى لأن التقوى هي التي تصاحبنا إلى قبورنا، فهي المؤنسة لنا. وتأمل عباد الله كيف أن الله سبحانه سخر نبيه موسى عليه الصلاة والسلام ونبي آخر وهو الخضر عليه السلام لإقامة الجدار في قرية بخيلة، فاعترض موسى عليه السلام، قال: لو شئت لاتخذت عليه أجرا. فالتقوى لوالد هذا الغلامين هي الذي سبب ذلك، سورة الكهف. والتقوى وصية الله للأولين والآخرين، فالله تعالى قال: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فالتقوى أصلح للعبد وأجمع للخير وأعظم للأجر، وهي جامعة للخير الدنيا والآخرة الكافية لجميع المهمات. فالتقوى هي التي تسبب العبد لطاعة الله سبحانه وتعالى، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن كان عبدا حبشي. فالتقوى هي وصية الرسول الكريم لأقوامهم. قال الله تعالى: إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون، سورة الشعراء. وقال أيضا: إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون. فالتقوى هي أجمل اللباس يتزين به العبد. قال الله تعالى: ولباس التقوى ذلك خير. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقوى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. والتقوى هو أفضل زاد يتزود به العبد. قال الله تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. وبها الطريق إلى الجنة. فقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم: ما أكثر ما يدخل الناس الجنة؟ قال: تقوى الله وحسن الخلق. أيها المؤمن، إن من فوائد التقوى وثمارها أنها سبب لنصير أسير الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. تقوى الله سبب لنجاة العبد من الهلاك والعذاب والسوء. قال تعالى: وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم سوء ولا هم يحزنون. اللهم اجعلنا وللمسلمين من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا. اللهم فرج همومنا وهموم المسلمين، واقض ديننا ودين المؤمنين، واقض ديننا عن المدينين، واغفر لنا ولآبائنا ولأمتنا وللمسلمين. اللهم اجعل في قلوبنا التقوى ولتكون سبب لعدم الخوف والحزن وعدم المساس بالسوء يوم القيامة، كما قلت: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صلوا على من أمركم الله بالصلاة عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قولوا: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها فإنك أنت خير من زكاها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.